Hedikwatar tsaron Najeriya ta ci karo da wani rubutu da ƙungiyar marubuta kare haƙoƙin ɗan adam ta Najeriya da ake kira HURIWA ta fitar, wanda kuma jaridar Guardian Online Newspaper ta buga a ranar 4 ga watan Fabrairun shekarar 2024, inda ta zargi kan kafa kwamitin binciken gaskiya don samar da hanyoyin da za a bi don magance rikicin da aka jima ana fama da shi a wasu sassan Najeriya, ciki har da jihar Plateau. Idan dai za a iya tunawa, hedikwatar tsaron Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa ta kafa kwamitin binciken gaskiya tare da tura ƙwararrun jami'an soji na musamman zuwa yankunan da ke fama da rikici a jihar Plateau don tabbatar da an gurfanar da waɗanda suka kai munanan hare-hare a gaban kuliya. Wanda hakan ne ma ya sa babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, Lieutenant General Taoreed Lagbaja, ya ziyarci jihar Plateau a ranar 27 ga watan Janairu na shekarar 2024, inda ya bawa dakarun umarnin magance matsalar tsaro da ke haddasa asarar rayuka da dukiyoyi a jihar, kuma tuni aka kame da dama daga cikin waɗanda ke da hannu a cikin lamarin. A baya-bayan nan dai an yi nasarar gudanar da ayyuka da dama ta hanyar samun bayanai da suka taimaka wajen tafke wasu manyan mutane da ake zargi da hannu wajen tara rikici a yankin, kuma tawagar ce yake da alhakin shiga dukkanin yankuna da ke fama da rikici a faɗin ƙasar nan ko baya ga jihar Plateau. Da wannan ne dai hedikwatar tsaron Najeriya ke kira ga ƙungiyar HURIWA, kasancewar ta ɗaya daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ake mutuntawa, da su koyi ɗabi'ar neman sahihan bayanai kan batutuwan da suka shafi tsaron ƙasar nan kafin fitar da shi ga kafafen yaɗa labarai. A bayyane yake cewa ƙungiyar ba ta da masaniya kuma ba za ta iya ɗaukar lokaci don yin bincike ba kan ƙoƙarin da sojoji ke gudanarwa na tabbatar da zaman lafiya a yankunan ƙasar nan, musamman inda ke fama da rikice-rikice. Don haka a yanzu hedikwatar tsaron Najeriya ta ce za ta yi watsi da jahilcin ƙungiyar HURIWA akan wannan lamari, sai dai ta ga ya dace a ilimantar da ƙungiyoyin fararen hula kan yadda ya kamata su yi amfani da kafafen yaɗa labarai don kada su yada ƙarya da haifar da tashin hankali, lamarin da hedikwatar tsaron Najeriya ta ce za ta ɗauki ƙwararren matakan shari'a idan irin wannan kuskuren ya ƙara maimaita kansa. Da haka ne dai babban hafsan hafsoshin sojin tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, yake ci gaba da yabawa irin goyon bayan da 'yan Najeriya suke bawa sojoji domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan, inda kuma ya ba da yaƙinin cewa sojoji za su kawar da aikata laifuka a jihar Filato da ma faɗin tarayyar Najeriya. Wannan sanarwa ce da aka raba manema labarai mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na hedikwatar, Brigadier Janar Tukur Gusau.